Ta'ala, wanda muke neman agajinsa da tanyansa, muke neman tsarinsa daga sharrun kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ishiryar da shi, babu wani da zai iya ɓatar da shi, wanda kuwa Allah ya ɓatar da shi, babu wani da zai iya shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi, kuma Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, almakiyul ƙurashiyu, sallallahu alaihi wasallam, ɗan aikensa ne. Salati da aminci su tabbata ga manzon tsira Muhammadu ɗan Abdullahi da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ku bayin Allah masu girma, ku sani Imamu Ahmad ya yi ruwayar hadisi a cikin Musnad nasa da ta hanyar Abdurrahman bin Sanna, ike cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙulu, yana cewa: "Bada al-islamu ghariba." Musulunci ya fara yana baƙo, ba a san shi ba, ana inkarinsa, ana ganin dan me za a ce a bauta wa Allah shi ɗaya, ana ganin dan me za a ce abu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Muhammadun da ya tashi a gabanmu, wannan yaron da waɗannan yaran za mu bi. Haka aka ringa kallon addini a farkon da'awa, lokacin da Annabi yana kira zuwa ga addinin Allah. Shi kaɗai ya fara, sannan Abubakar ya biyinta masa, Khadija ta bi baya, Aliyu ɗan Abi Talib ya bi baya, Zaidu bin Haritha ya bi baya, wane ya bi baya. A haka aka ringa tafiya, ana ganin su ‘yan kaɗan, ana ganin su sun zo da wata aƙida ta daban, sun saba wa mutanen gari. Duk duniya babu wanda yake kan abin da suke kai sai su. Bada al-islamu ghariba, musulunci ya fara yana bako, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma ya'udu ghariba, sannan kuma zai kuma zama bako, a yi watsi da koyarwar manzon Allah. Shekara 23 da yana koyar da duniya Ƙur'ani, ya koyar da sahabbansa sunna, suka fantsama a duniya, suka koyar da addinin Allah. Za ka ga duk wannan malamai suka taskance sunnar manzon Allah a cikin littattafansu, suka yi wa Ƙur'anin Allah hidima ta hanyar rubuta tafsirai. Za ka ga mutane duk sun yi watsi da wannan, bai ishe su ba, ba shi ne a gabansu ba. Kowa ya bi wani layi na daban, an ɓata. Wancan ya bi can layin, wancan ya bi can layin, wancan ya bi can layin, wannan ma ya ce babu ruwansa shi da addini, kawai rayuwarsa yake. Idan ka zo ka gaya wa al'umma koyarwar manzon Allah, sai su ga wani abu ne da ba a saba ba, ba shi ne abin da ake rayuwa a kai ba. Wannan ai ruɗani za ka kawo wa mutane, wannan ai baƙon zance ne. To haka addinin zai koma, in ji manzon Allah, kama bada'a, kamar yadda addinin ya fara a farkon lamari. Annabi ya ce: "Faɗuba lil ghuraba." Ma dalla da waɗannan wa'anda za a ringa ganin sun zo da baƙon addini, saboda sun yi riko da Ƙur'anin Allah, saboda sun yi riko da koyarwar manzon Allah, saboda suna rayuwa irin ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma dalla da su, aljanna ta tabbata a gare su. Faɗuba lil ghuraba. Kawai sai wani ya buɗe baki ya ce: "Ya Rasulallah, wa manil ghuraba? Su waye waɗannan baƙi? Ya zami mu gane su? Ya zami mu gane waɗannan baƙi, ya manzan Allah, waɗanda aka ce faɗuba lil ghuraba? In an zo ƙarshen zamanin, kowa zai ringa da'awar ai shi wannan hadisin yake magana a kansa. Wane ice ni ne ai wanda hadisin yake magana a kaina, wane ma ya ce, wane ma ya ce, wane ma ya ce. Ya zami mu gane, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Kaga kamar lokacin da ya ce al'umma ta za ta kasu kaso 73, gaba ɗayansu ‘yan wuta ne in ba ɗaya ba. Sai suka tambaye shi: "Wa malwahidatu ya Rasulallah? Wacce ce wannan guda ɗaya?" Sai ya yi bayani kamar haka ne aka ce da shi, shi ma: "Wa manil ghuraba? Su wane waɗannan baƙin?" Sai Annabi ya ce: "Allazina yuslihuna." Su ne waɗanda suke gyarawa idza fasadan nasu, idan mutane suka ɓata. Za ka gansu jira suke, kamar jira suke Wani yana zuwa da ɓarna a addinin Allah, wani yana kutsowa cikin al'ummar musulmi da ɓarna, za ka ga sun diran masa, za ka ga suna ƙoƙarin kawo gyara, za ka ga suna al'amru bil ma'ruf, za ka ga suna annahyu anil munkar. Waɗannan su ne al-guraba da Annabi ya ce faɗuba lil guraba. A wannan gaba nake jan hankalina da ‘yan uwana musulmi. Lallai maƙiya addinin Allah suna yaƙi ta ko'ina saboda wato ainihin ɓatar da bayin Allah. Yaƙin a Najeriya babu a inda ake yin sa kamar arewacin Najeriya, saboda su kam kudu waɗannan an gama da su, sun halaka, an halakar da su. Hatta musulmin wannan yankin lallaɓawa dai kawai ake yi. Amma idan ka ɗauko shi ka kawo shi cikinmu nan, sai mu ringa mar kallon kaman wani dai gashi nan gashi nan, dan dai zunubi baya kafarta me shi, amma ba dan haka ba sai mu ce ba ɗan addinin ba, saboda tabarruji bai mai da taɓa mace komai ba, bai mai da zina komai ba, bai mai da kaza komai ba. To ballantara arnan yankin ana ganin an gama da su. Suwaye 'yan taurin kai kafaffu waɗanda suka nace sai sun yi rayuwa irin ta Muhammadu ɗan Abdullahi da ya rayu a garin Makka da Madina a Najeriya? Su ne musulmin arewacin Najeriya. To ana nan ana ta yaƙar mu. Wani lokacin an aka yaƙe mu aka zo da abin har ma celebrating ɗinsa muke saboda rashin wayo. Idan ka koma cikin littafin Ralph Epperson, New World Order, za ka ga bayan ya yi doguwar shimfiɗa da bayani da jan hankalin skeptical readers waɗanda za a yi ta bayani su ƙiyadda. Bayan ya yi dogon bayani, ya yi bayanin ya ɗebi shekaru yana wannan binciken kan yi wannan rubutu, sai ya ce manufar New World Order a ɓangarori ga ta kamar haka. Da ya zo kan addini, ya ce manufar New World Order, sabon tsarin duniya da ake so ta gudana, shine za a raba mutane da bautar Allah. Duk wani abin bauta a raba su da shi, ya zamana kawai kowa yana yin abin da ya ga dama ne, sai su zama masu bautar son zuciyarsu. Shi yasa za ga ana ta promoting human right a cikinmu, ‘yancin ɗan adam, ‘yancin ɗan adam. Me ‘yancin ɗan adam? A ba wa ɗan adam dama ya yi abin da ransa yake so. Shi so yake ya auri wata ƙosasshiyar karya da ya kiwata, to babu ruwan ku, ƙyale shi ya aure ta ya ringa jima'i da ita. Wannan mace ne da namiji, namiji ne da namiji suke so su yi aure, babu ruwanku da su, ‘yancin su ne, ku ƙyale su. Mace da mace za su yi aure, babu ruwan, ‘yancin su ne, ku ƙyale su. Zai sha giya, ganin dama yi, babu ruwanka. Za ta yi yawo tsirara, ganin dama ta yi, babu ruwanka. ‘Yancin ɗan adam kenan, a bar kowa ya abin da ya ga dama. Ba wani Allah a sama, ba wani dattijo a ƙasa, ba wata al'ada ta dattaku da ya isa ya hana shi abin da ya ga dama. Shine abin da jahilan shugabanninmu suka je suka samu Samowa suke ƙoƙarin yi wa signing, aka gaya musu a ciki fa akwai LGBTQ, halaccin luwaɗi da maɗigo, suka ce a babu, saboda jahilai ne, ba su san package na human right me yake nufi. Package na human right a wajen EU da turawan duniya, wannan yana ciki. Kuma me manufar? Shine a hana ku yin kowane addini. Ba addini ne mai cewa kar ka yi luwaɗi ba, kar ki yi maɗigo, kar ka yi zina, kar ka sha giya. To ina ruwan addinin da kai? Dan me zai takura ma? Shi Allah da yake saman sama ta bakwai a saman al'arshi, ina ruwansa da kai zai takura ma ita hannun duniya ya ringa cewa yi kaza, bar kaza? Manufar kenan. Da aka gangaro kan family kuma, iyali, wanda family ɗin nan is the most important institution a kowane society. Family, miji da mata da za a aure, a ce nan gidan suwa ne, Shine gurin da ya fi ko'ina muhimmanci a cikin al'umma, saboda daga nan ake ƙyanƙyaso 'ya'yan al'umma. Idan familin ya lalace, za a ƙyanƙyaso mutanen banza ne. In aka ƙyanƙyaso mutanen banza, yana nufin goben al'ummar mutanen banza ne, a lalace yake. Shi isa Malam Ja'afar ya yi wani duba, ice wato idan aka tafi a yanda ake tafiya, za a yi wata al'umma a Najeriya, gagarumar jahilar al'umma, saboda ya kalli families ɗin da suke ƙyanƙyaso 'ya'ya, babu abin da ya dame su da bawa 'ya'yan ilimi, babu abin da ya dame su da tarbiyyar 'ya'yan, babu abin da ya dame su da kaza kaza. To da suka zo kan family, sai suka ce za mu hana mata rainon 'ya'ya, za mu fito da su daga gidajensu. Allah isa an gane, a hana su haihuwa. Wannan abin shi suke yi, kuma suna da hanyoyi daban-daban. Shi yasa Aminu Daurawa wata ran yayi wata tambaya, ya ce wai me isa ne ɗin nan da muke zaune, ina zaune da 'yan uwansa manya, ice idan na ce mutum ya kawo min primary certificate na babarsa, da wuya a samu wanda zai iya kawowa, duk ba su yi boko ba. Amma su ne suke haifar sarakuna, suke haifar professors, suke haifar malamai masu huɗuba a mumbarai, masu karantar da addinin Allah, suke haifar kaza, suke haifar mutanen kirki. Su kuma waɗannan matan na wannan zamani masu digiri na ɗaya da digiri na biyu da daktoci, su ne suke haifar 'yan luwaɗi, su suke haifar atheist waɗanda suke cewa babu addini, su suke haifar 'yan ƙwacen waya, su suke haifar ɓata gari barkatai. Me dalili? Waɗancan babu boko, waɗannan da boko. Saboda waɗancan sun zauna a gida, sun ba da 100% na kulawarsu ga 'ya'yansu, sun kula da tarbiyyarsu, sun yi molding behavior ɗinsu tun suna yara, sun ɗora su akan hanya ta daidai, suna rayuwa da su, sun san tarbiyyarsu. Ɗana wane yana da mummunar tarbiyya kaza, ya zan in gyara? Ina kwaɓarsa, ina kaza. Su kuma waɗannan 'ya'yansu suna hannun nanny. Tun safe za a ɗauki yaro 7:30 za a kai shi makaranta, sai ƙarfe 5 na yamma za a je a ɗauko shi. Tun a hanya shida saura ya dawo gida a gajiye, yana so ya ci abinci. Da ya ɗan ci abinci ya huta, magariba ta yi, sai ya tuna fa ashe uncle ko uncleya sun bashi homework. Sai ya tashi yana yin homework, yana gyangyaɗi, a haka zai yi bacci. Shikenan, sai a ƙara waye gari, sai a mai da shi. Ba ta da wani lokaci na ɗanta, ba ma ta san ɗabi'unsa ba, kyawawa ko munana. A haka zai gama firamare, ya tsindima secondary, yana zuwa senior secondary yana jin ya girma, yanzu ba ta da wani ta cewa a kansa. Ya gama gina mummunar ɗabi'ar da bata sani ba. To irin wannan abin da suke, duk da haka akwai waɗanda sun dage sai sun yi zaman aure, sun ƙi su fito, sai suke amfani da tactics kala-kala. Daga cikin tactics, method and methodologies da suke amfani da shi, akwai abin da suke cewa catch them young. Catch them young. Tun suna yara ƙanana ku ɗora su akan abin da kuke so su girma. To abin da yanzu suka fara yi mana kenan, sai suka shigo da agile, agile, agile program. A ƙarƙashin agile ɗin nan ake cusa musu aƙidin da ake so a karta zaman aure. Aure ba naki ba ne, ki zaman kanki, ki yi sana'a kaza, ki yi kaza, ki yi kaza. Teenager a wannan shekarun ake building behavior ɗin da za ta zama permanent. Lokacin da suka fara training ɗin 'ya'yanmu, suna koya musu waɗannan abubuwan, kawai sai aka fara waya har fita ake da su competition na ball, competition na volleyball, competition na basketball. 'Yar musulmi ta sa gajeren wando ko ta sa tracksuit, tana guje-guje da coach ɗinta namiji, watakila maza suna kewaye da ita. Kai, ana recording ma ana ɗorawa a social media. Da suka fara tankaɗo yaran nan ta hanyar agile program, kawai sai suka ƙare mana wani sharri. Wai sai aka tafi wai competition, wai a matakin duniya.
Wai a cikin competition ɗin a Ingila aka yi, wai hadda 'ya'yan Turawa, wai kuma a kan yaren Turanci aka yi, wai amma gaba ɗaya duk duniya 'yan arewacin Najeriya ne suka ci. Yanzu ka yadda? Ka san me manufar? An gama ziga wa'annan yaran ta hanyar Agile, ana gaya mata ki fito, za ki iya kaza, za ki iya kaza. To sai kuma aka ɗebi wa'ancan aka kai su, sai aka ce ma su suka ci. Kaga wannan za ta ga, ah, kai, ashe fa zan iya. Sai bayan da za a yi ka kalle ta ka ce ta yi aure, ba zai yiwu ba. Ina jin wata yar iskar yarinya a shirin Agile ɗin na, wai ana hira da ita a daidai lokacin da 'yan uwanta yara matasa mata suke bayanin na haddace izu 10, na haddace 20, na haddace 30, jibi zan haɗa haddata. Ita kuma tana cewa ai na haddace kalmomin Turanci dubu kaza, ai ta ake mama haddace dubu kaza, amma ni sai na haddace dubu kaza. Wai kalmomin Turanci. Kuma duso ake a bautar da mu, colonization of mind. Zukatan ruhinmu ake wa mulkin mallaka. Shine rashin mutuncin da Trump ya wa ɗaya daga cikin shugabannin Afirka. Sun je fadarsa a White House, in ban manta ba shugaban Sierra Leone, wai yana ma bayani da Turanci, wai Trump ya kalle shi, wai kai, ai na kai makaranta ka iya Turanci haka? Trump, dan iyayenka, me dan ya iya Turanci? Sai me kuma ya iya tuto? Sai me? Sai me ya iya Turanci? Sai me? Bai iya ciyar da alƙasarsa gaba ba. Ya zama perfect. Kuna amfani da shi kuna sace dukiyar ƙasarsa, kuna amfani da shi kuna shan jinin talakawansa, kuna amfani da ire-irensu kun murkushe Afirka, sun ƙi ci gaba. To ya iya Turanci, to sai me? Akwai a cikin homeless waɗanda suke zuwa Amerika ba su da gurin zama, ya fi wannan shugaban ƙasan iya Turanci. To sai me? Sai me? Musulmi nawa Abu Jahil ya fi iya Larabci? Sai me? Don ka iya language, sai me? To makircin da ake yi mana kenan. Muna zaune muna celebrating, wani kuma ya fahimta yana tsoron faɗa. Ni kam a shirye nake ka zagi uwata, ka zagi ubana, saboda na faɗa maka gaskiya. Yanzu an yaran da aka je aka yi wannan trap ɗin da su, wani ko ya fahimta ba zai iya faɗa ba, saboda yana faɗa za ce hasidin iza hasada. Wai hasada yake yi musu, kaji, wai hasada yake yi musu. To haka suke. Musulunci ya fara a bako, zai ƙare a bako. Suwaye waɗanda Annabi ya ce tuba lil guraba? Annabi ya ce allazina yuslihuna, su ne waɗanda suke gyarawa idza fasadan nasu, idan mutane suka lalata. Malamai suka ce wannan hadisin da wannan zubin tsarin lafazin a cikin Musnad na Imamu Ahmad, a sanadinsa akwai rauni, amma hadisi ne ingantacce. Kamar yadda kun sani, satin da ya gabata mun karanta shi ingantacce da lafazinsa. Ya ku bayin Allah masu girma, Imam Abu Dawud ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Thauban, ‘yantaccen bawan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yushikul umamu an tada'a alaikum. Ice ya kusanta, in ji manzan Allah, al'ummatai su kewaye ku suna waftarku. Me yake nufi da al'ummatai? ‘Yan wani addinin, ahlu millatin ukhra, ‘yan wani addinin daban za su kewaye ku. Ku suwa? Ku muminai, ku musulmai, ku waɗanda kuka ce sai kun rayu akan addinin Allah. Za su kewaye ku, in ji manzon Allah, kama ta da al'akalatu ila qas'atiha, kamar yadda ƙatti majiya ƙarfi mayunwata suke kewaye kwanan abincinsu. Wasu mayunwata ƙatti malam sun yi suna aiki ba su ci abinci ba, su 10, su 20, su 30, ka zubo musu abinci a faranti ka ce ku kewaye. Irin wannan kewayewar al'umma wasu 'yan wani addinin za su yi wa al'ummar musulmi. Kowa yana sararsa, irin wasan nan na yara, na kwashi rabona, haka za su ringa yi wa musulmi. Wancan ya wafci can, wancan ya wafci can, wancan ya wafci can, sun rantse sai sun karar da.
Isra'ila tana yi, Amerika tana yi, Rasha tana kalan nata, China tana kalan nata, India tana kalan nata. Shekara 2 da ta wuce suka zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Arnan cikin gida suna yi, na waje suna yi, na kusa suna yi, na nesa suna yi. Wasu ma da rigar musuluncin za su ce su musulmi ne, amma suna wa addinin Allah zagon ƙasa. Al'umma za ta kewaye ku kamar yadda waɗancan za su kewaye kwanan abincinsu. Kawai sai wani ya buɗi baki ya ce, "Wa min ƙillatin nahnu yawma iz ya Rasulallah, ‘yan kaɗan ne mu har za a yi mana wannan wulaƙanci da tozarci, za a yi mana wannan cutarwa, ba mu da yawa ne?" Sai Annabi ya ce, "Bal, bari wannan zance na yawa, antum yawma idhin kathir, ku ɗin a wannan yini kuna da yawa, walakin na kum gusa, sai dai ku ɗin kumfar teku ne, ka gusa isaili, kumfa teku kamar kumfar teku, yawan na banza ne, baya da wata rana, saboda kun yi watsi da addinin Allah. Annabi ya ce, "Wala yanzi annallahu min suduri aduwwikum," kuma wallahi Allah zai zare, Allah zai tatse daga zuciyar maƙiyanku almahabata minkum, tsoronku zai fita daga zuciyar maƙiyanku. Allah zai zare tsoronku daga zuciyar maƙiyanku. Arnan ƙasarku ba sa shayinku, arnan continent ɗinku ba sa shayinku, arnan duniya ba sa shayinku. Za su keta mutuncinku, su zubar da jininku, su zagi addininku, su zagi manzanku, ba abin da za ku iya yi, saboda Allah ya zare kwarjinin da kuke da shi a idansu. Irin yadda sahabban manzan Allah guda 10 in suka yi sahu a filin yaƙi, suka yi rawar daji, hankalin duniya zai tashi, duniya ta tashi akan ƙafafuwanta, saboda ta san waɗannan waɗansu mutane ne da suke so su mutu, ba su shirya su rayu ba. To ku ba haka kuke ba, kuna da yawa amma na banza. Musulmi nawa ne yanzu a duniya? In mun gama huɗu ba, kai googling ka duba population na musulmi a duniya, ka ga yawan mu, ka kalli cin mutuncin da kuma ake mana. Ka kalli yawan musulmin duniya lokacin da Annabi ya bar duniya, da lokacin Sayyidina Abubakar, kai har lokacin Umar bin Al-Khattab ma da aka yi futuhat, mu nawa ne? Amma in aka dimfari Rumawa, sai an ga katangarsu ta rushe. In aka fuskanci Farisawa, sai an ga kwamandojinsu sun juya sun ranta a nakare. Idan aka dimfari suwa ne, hankalinsu ya tashi, musulmi za su kawo mana hari. Akan mace musulma ɗaya muke tashin duniya. Nahnu abna'u Khalid, mu ne 'ya'yan Khalid. Amma yanzu ina labarin yake? Aina nahnu al'an? Muna ina yanzu? Muna ina? Yawan mu kaman kumfa, in ji manzan Allah, kumfar ta teku, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya cire kwarjinin da muke da shi ga kafirai. Annabi ya ce, "Wala yaqdhifanna Allahu fi qulubikum alwahan," kuma Allah zai jefa alwahanu a cikin zuciyarku, zai jefa tsoro da rauni a cikin zuciyarku. Sai wani ya ce, "Ya Rasulallah, wa malwahanu? Me kuma alwahanu?" Allah ya saka wa sahabban manzan Allah, ba su san tsoro ba, ba su san rauni ba, ba su san a nuna rundunar arna su kasa shiga ba. A cikinsu Bara'u bin Khalid bin Malik yake, wanda ake ɗaukansa shi kadai a jefa shi cikin hadiqatul maut, shi kadai ya fuskanci dubunnan sojojin arna da makamansu, ya yaƙe su, kuma ya buɗe gate ɗin hadiqatul maut, a shigo a ɗauke shi da rauni, sara, suka, harbi da kifiya sama da 80 ko 70 a jikinsa, kuma ya warke ya tashi ya ci gaba da karya duniyar arna. A cikinsu Khalid bin Walid yake.
Saifullahil Maslul, zararriyar takobin Allah, wanda hatta ‘yan uwansa sahabban manzan Allah suna jin tsoronsa yadda yake dumfarar mutuwa, neman mutuwa ike si ido huɗu da ita. Malam ya dumfare ta. Sayyidina Umar ya ce ku daina naɗa shi kwamanda, yana ɗiban mutane ya kai su inda mutuwa take. Khalid bin Walid, sahabban manzan Allah waɗanda da za su ce daga nan zuwa gobe za mu ɗauke Kilimanjaro daga Kenya mu dawo da shi Najeriya, sai sun kawo shi. Shi isa da aka ce rauni, suka ce me wa malwahanu ya Rasulallah, wai me rauni ne? Annabi ya ce hubbud duniya, san duniya mana, wa karahiyatul maut, da tsoron mutuwa. San duniya da tsoron mutuwa. Duk wanda ka gani a cikin ƙasƙanci, wannan abun guda biyu ne: kwaɗayi da tsoro. Hubbud duniya, kwaɗayi, wa karahiyatul maut, tsoro. In ka zama kwaɗayayye, ka zama matsoraci, ayya, gara karan layi da kai, gara karan layi da kai. Duk ƙasƙanci da wulaƙanci da tozarci za a ganka a cikinsa. To haka muka ɗauki kanmu, haka muka zama yanzu. Ko garuruwan da 'yan Boko Haram suke kai hari, su tashi bama-bamai, su kashe bayin Allah, su yi kaza, za ga kawai tsoron mutuwa ne yasa suke wannan abu. Dan iyayensu idan ba a tsoronsu, zan da suke kawo farmaki, kuma ku shirya ku ɗora kwamanda ku dinga kai musu farmaki, su neme ku, ku neme su, su mutu ku mutu. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Idan kuna jin zafi, su ma suna jin zafi kamar yadda ku kuke jin zafi. Yanzu ka kalli kaskancin da wa'annan yan kidnapping din suke yi: su kama matar mutum su yi mata fyaɗe, su kwankwasa gidan mutum su ce ba mi yarka, su je su yi zina da ita, su yi kaza, su yi kaza. Amma saboda hubbud duniya wa karahiyatul maut, duk maza musulmi na arewacin Najeriya ba za su iya yin janjami su shiga dajin da 'yan kidnapping suke ba, ko su ƙare ko mu ƙare, ko su ƙare ko mu ƙare, ba za a iya ba. Saboda mai hubbud duniya, san duniya, ba ka so ka rabu da ita, wa karahiyatul maut, da tsoron mutuwa, tsoron mutuwa. To babu irin kaskancin da kwa ba za mu gani, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayin Allah, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ya ku waɗanda kuke rayuwa akan gaskiya. Allah zai jarrabe ku har sai ya bayyana mai gaskiya a cikinku daga wanda yake da imanin ƙarya. Allah zai jarrabe ku har sai ya bayyana wa yake yi da gaske da kuma wa yake yi da gangan. Ku yi haƙuri ya ku muminai, ku yi haƙuri ya ku waɗanda kuke takaici akan halin da al'umma take ciki. Abu Uthman Sabuni, ya Allah yi masa rahama, yana cewa la yahulanna ikhwani min ahli sunna, kada ya tsoratar da ‘yan uwana ahli sunna kasratul mubtadi'a, yawan ‘yan bid'a, yawan arna mabarnata, kada ya tsorata ku, wa qillatu ahli sunna, da ƙarancin ahli sunna waɗanda suke kan addinin daidai, waɗanda suke kan daidai, dan sun zama ‘yan kaɗan, maɓarnata sun yi yawa, kada wannan ya tsorata ku. Ku sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari cewa haka zai faru. Sai ya ambata mana hadisi ruwayar Imam Bukhari ta hanyar Anas bin Malik, khadimin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Anas bin Malik ya ce la uhaddithannakum, ice tabbas zan karantar da ku hadithan, wani hadisi, la yuhaddithukum ahadun ba'adi, ba wani da zai karantar da ku wannan hadisin bayana, saboda sami'tu Rasulallah, ice na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙulu, yana cewa min ashraqis sa'a, daga cikin alamomin tashin alkiyama, ay yaqilla ilm, ilimi yayi karanci, ka nemi ilimi ka rasa, wa yazhara al-jahl, jahilci yayi yawa, jahilci ta ko ta ina zaka gan shi. Sai ya ce wa sunnatu ilmun, ice Abin da ake nufi da ilimi shine riko da koyarwar manzon Allah, ba wai tarin karatu ba, riko da koyarwar manzon Allah. Wal bid'atu jahlun, bid'a kuma bauta wa Allah da wani abu ba wanda ba annabi ne ya koyar ba, wannan shine jahilci. Ya ku bayin Allah masu girma, lamarin kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari ne, haka abin yake. Amma kada ku yi ƙasa a gwiwa. Ƙarshen lamari, duk yanda aka kai aka kawo, aka buga, ko ana muzuru ana shaho, a ƙarshe dai masu tsoron Allah su za su yi nasara. Allah ya ce, "Inna Allah yudafi'u anil ladhina amanu." Allah yana ba da kariya wa waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi masa ɗa'a, yana kare su daga sharrin masharranta da makircin makirai, yana kare su daga zaluncin azzalumai da kafircin kafirai. Allah ya ce, "Inna lanansuru rusulana." Mu ɗin nan mun yi wa kanmu alƙawari, tabbas sai mun taimaki manzanmu wa manzanninmu, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani da manzannin da muka aiko, suke bauta mana irin yadda muka turo da manzanni, fil hayatid duniya, a wannan rayuwa ta duniya. Ka yi imani, ka riƙe koyarwar manzan Allah, Allah ya yi alkawarin zai taimake ka. Allah ya ce, "Wa yawma yaqumul ashhad," da ranar da za mu kirawo mala'iku su yi shaida wa manzanni, wannan rana ita ma, a wannan rana, a wannan yini, za mu taimaki wato ainihin waɗanda suka yi imani, za mu taimaki manzanni. Allah ice wannan yini ɗin, yawma la yanfa'u zalimina ma'aziratuhum, ranar da ba zai amfani azzalumai ba uzuri da za su ringa bayar. Wanda ya rayu ɗan bid'a, wanda ya rayu maɓarnaci, wanda ya rayu arni kafiri, in aka je gaban Allah sai ya yi musu, yana ta kawo uzure uzuri. Allah ya ce uzurinsa ba zai mar amfanin komai ba, in ji manzan Allah. Ice wa lahumul la'anatu, tsinuwar Allah ta tabbata a gare su, mun nesantar da su daga rahama, walahum su'ud dar, mummunar makoma ta tabbata a gare su. Ya ku bayin Allah masu girma, a Sheikh Abubakar Aljazairi a cikin littafinsa Aisar Tafasir yana cewa faɗin Allah "Inna lanansuru rusulana", a wannan gabar da Allah ya ce "Inna lanansuru rusulana", ya ce taqrirun li haqiqatin uzma. Ice wannan magana da Allah ike yi, tabbatarwa ike yi dangane da wata haƙiƙa mai girma. Wahiya, wannan haƙiƙar ita ce anna min sunnatillahi, tabbas daga cikin sunnar Allah, fi rusulihi, dangane da manzanninsa, annahu yansuruhum. Ya isa haka, a zauna, kowa ya zauna, ka zauna, ka zauna. Wahiya anna sunnatallahi fi rusulihi, wannan haƙiƙa ko ita ce sunnar Allah dangane da manzanninsa, annahu yansuruhum, Allah yana taimakon manzanninsa, bintisari dinihim, ta hanyar taimakon addinin manzannin. Kaga sai ka zama kana addini irin na manzan da aka turo ma, shine taimakon Allah zai riske ka. Wa ma yahduna wa yad'una ilai, ta hanyar taimakon abin da suke shiryar da mutane zuwa gare shi, suna kiran zuwa mutane zuwa gare shi. Yace wa in tala zaman, ko da lokaci yayi nisa taimakon Allah bai zo ba, hatta ya ƙular rasulu wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah, ko da lokacin yayi nisa taimakon bai zo ba, to Allah zai gaya musu a wani lokaci, ala, ku saurara, taimakon Allah gashi ya zo. Wa in tala zamanu washtaddatil fitanu wal mihan, fitina fitintunu ko da sun yi yawa, jarrabawa ta yawaita, Allah zai taimake su, ko kuma ta hanyar halakar da waɗanda suka saɓa wa manzanni. Ya ku bayin Allah masu girma, ku kiyayi kanku dangane da lalatattun malamai, ku kiyayi kanku dangane da sauraro da zama a gaban malamai lalatattu.
Waɗanda suke ɓatar da mutane ba sa shiryarwa. Waɗanda suke ƙirƙiro bid'o'i a cikin addini ba sa bin manzon Allah da sahabbansa. Waɗanda suke karkatar da mutane daga koyarwar manzon Allah. Ku sani cewa ilimi fa, ya ku taron musulmi, ba yawan karatu ba ne da certificate na ƙarya. An ba shi digirin farko, an ba shi digiri na biyu, an ba shi digiri na uku, amma ba zai iya ma bayanin alwalar manzan Allah ta kirki ba. Digiri shaida shahadatu zauri, digiri na ƙarya, daktan ƙarya, wanda thesis ɗin nasa ma wani ya biya ya rubutun, maƙaryaci, profesan ƙarya mai ɓatar da mutane. Ba da tsabar tarin karatu ne da certificate certificate ake ganawa na malami ba ne, ba da wannan ba ne. Haka magabata suka ci. Shi ilimi da aiki ne da riko da koyarwar manzon Allah, wannan shine ilimi. Abu Muhammad Hassan bin Ali bin Khalaf al-Barbahari a cikin littafinsa Sharhu Sunna yake cewa: wa alam, ka sani ya kai mai karatu, annal ilma, shi fa ilimin addini, laisa bi kasratin riwaya, ba wai yawan ruwayar ka ba ne, ka rawaito hadisi kaza, ka rawaito hadisi kaza, ka karanta hadisi kaza, wal kutubi, da yawan littattafai da ka karanta ko ka rubuta. Sai ce walakinnal alima, shi wanda yake malami shine manittaba alkitaba was sunna, shine wanda yake riko da Qur'anin Allah da koyarwar manzon Allah. Wa in kana qalilal ilmi wal kutubi, ko da ilimin sa dan cikin cokali ne a littattafan da ya karanta, ko iya muqaddima kawai ya taɓa karantawa ta wani littafi ƙarami ƙwaya ɗaya, amma yana riko da Qur'ani da sunna, wannan shine malami. Wa in kana qalilal ilmi wal kutubi wa man khalafa al kitaba was sunna, wanda kuwa ya saba wa Qur'ani da koyarwar manzon Allah, fa huwa sahibu bid'atin, wannan shine dan bid'a. Wa in kana kafirar riwayati wal kutubi, ko da yana da yawan karatu, dan bid'a ne kuma jahili ne, ba malami ba. Ko profesa ne, ko a Abuja yake limanci, ƙarya yake yi, jahili ne idan ya saba wa Qur'ani, ya saba wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko babansa ya naɗa shi, shi ya gaji karatun Ashafa, ƙarya yake yi in ya saba wa Allah, ya saba manzon Allah, ƙarya yake yi, ɗan bid'a ne kuma jahili ne. Ilimi shine riko da Qur'ani, riko da koyarwar manzon Allah. Ya ku bayin Allah masu girma, Imamu Darimi ya yi ruwaya ta hanyar Sa'ad bin Ibrahim, yake cewa an ce a ƙila lahu, an ce da Sa'ad bin Ibrahim: man afqahu ahlil Madina? Wai wa yafi kowa ilimi a Madina ne? Gaya mana wa yafi kowa ilimi a Kano. Sai ya ce: atqahum li rabbihi azza wa jal. Wanda yafi kowa tsoron Allah shi yafi kowa ilimi a Madina, shi yafi kowa ilimi a Kano, shi yafi kowa ilimi a Jigawa, shi yafi kowa ilimi a ko'ina ne. In yafi kowa tsoron Allah, to wannan shi yafi ilimi, ba wai tsabar tarin karatu ba ne abu. Haka dai Imamu Darimi ya rawaito daga Imran al-Minqari, ya ce: qultu lil Hasan yawman fi shay, na ce da Hasan al-Basri wata rana dangane da wani abu: ya Aba Sa'id, laisa haka za ya qulul fuqaha. Wata magana al-Hasan yayi, sai shi kuma ya ce: marhaba Abu Sa'id, ba irin wannan fa maganar faqihai masu ilimi suke faɗa ba. Shi ya zaci tsabar tarin karatu ne ilimi kawai. Faƙala Hassan, sai Hassan ya ce: wai hak, kai can ka tir da kai, kai ku an yi dolo. Wa ra'aita anta faqihan qat? Kai dama ka taɓa ganin wani mai ilimi tun da kake? Kai ka san suwaye ma masu ilimi kai? Innamal faqihu zahidu fid dunya. Sani dai kadai mai ilimi da fahimtar addini ɗan zuhudu, wanda yake gudun duniya, yake tunanin lahirarsa, wanda yake rusa duniyarsa don ya gina lahirarsa. Shi isa Abu Ishaq al-Ilbiri ice in kaga ana rusa duniya, fazidaha anta hadman, ka ƙara tayawa a rusa ta, ka zama kai ɗan zuhudu ne na duniya. A duniya kai ba wani waje ba ne a wajen ka, ɗakin jarrabawa ne.
Ba ruwanka da kyan kujerun ɗakin, ba ruwanka da sanyin esin ɗakin jarrabawar, fitulu da ƙyale-ƙyale da suke ɗakin, babu ruwanka. Abin da yake gabanka, ka rubuta jarrabawa ka ci, ka karɓi sakamako mai kyau a ranar sakamako. Maliki yawmiddin. Ya ce wannan shine mai arragibu fil akhirati, wanda yake kwaɗayin sakamakon lahira. Albasiru bi amr dinihi, wanda yake da ilimi dangane da lamarin addininsa. Almudawimu ala ibadati rabbihi, wanda ya dawwama cikin bautar ubangijinsa. Wannan shine mai ilimi, babu tarin karatu ba. Ya ku bayin Allah masu girma, an rawaito, ana nakaltowa daga Shekul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani, Allah yi masa rahama, yake cewa kullama ba'udna an asirin nubuwa. Ka kalli wannan karatu ne mai kyau, wata ƙa'ida ce da za ta taimake ka wajen gane gaskiya. Ice duk sanda muka yi nesa da zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yau ai ta fi jiya nisa da zamanin manzan Allah, gobe ta fi yau nisa da zamanin manzan Allah. Tsakaninmu da manzan Allah yau in an ƙirga shekara kaza da wata kaza da kwana kaza, gobe za ga ya ƙara ɗoruwa, mun ƙara nisa da manzan Allah. To duk sanda ake nisa da zamanin manzan Allah, ice za da sharu, a sharri yana ƙaruwa ne, wa ƙallal khairu, alkhairi yana raguwa. Da Allah ka kalli tsabar so da girmama manzan Allah. Ibn Taymiyya ya ce ba wai shi annabin ba ma, zamaninsa kana nisa da shi, alkhairi yana raguwa, sharri yana daɗuwa. Me ake so a gaya ma? Abinda wa'anda suka riƙe gobe a matsayin addini bai kai abin da 'yan yau suka riƙe a matsayin addini ba. Abin da 'yan jiya suka yi a matsayin addini bai kai abin da mu muke yi yau a matsayin, ya fi abin da muke yi yau a matsayin addini. Shi isa wato ainihin Imamu Malik ibn Anas, Imamu Daril Hijra, yake cewa duk abin da bai zama addini ba lokacin sahabban manzon Allah, bayan da za a yi ya zama addini lokacin da ni Maluku nake raye. Me wannan karatun yake baka? Duk abin da ga ana ta rudani a kansa, wai addini ne ba addini ba, tambayi wai su waye suka fara, yaushe aka fara. Kana gani babu shi a zamanin annabi, babu shi a zamanin hadisai, a zamanin sahabbai, bar musu kayansu. Abin da ya ishi sahabbai ya ishe ka. Ya ce wa kullama qatarabna min asirin nubuwa, duk sanda kuma muka yi baya baya muna kusantar zamanin annabi, zadal khairu, alkhairi karuwa yake, wa qalla sharru, sharri kuma yana raguwa. Wala ya'ti alan nasi amun, babu wata shekara da za ta zo wa mutane illa wallazi ba'dahu sharrun minhu, face sai ka tarar wanda shekarar da za ta zo bayan ta ita tafi sharri. Duk shekarar da ka gani ko, to wadda za ta zo bayan ta ita tafi sharri. Duk shekarar da ka gani. Yanzu Bola Ahmad Tinubu, duk zagin da muke yi masa, wanda zai zo bayan sa ya mulke mu shi ya fi sharri. Shi kansa Tinubun in kuka zaɓe shi tenuwa ta biyu, tenuwarsa ta biyu ta fi ta yanzu sharri. Sai dai sharrin ba lalle ka gane shi ba, kala kala ne. Wani sharrin na tsadar abinci ne, wani sharrin na Boko Haram ne kamar yadda muka gani a gwamnatin Jonathan, wani sharrin na kidnapping ne da tsadar rayuwa kamar yadda muka gani a gwamnatin Buhari, wani sharrin na skyrocketing ne na man fetur kamar yadda muka gani a gwamnatin Tinubu. To a tenuwarsa ta biyu kuma ba a sani ba. Rabbi sallim, rabbi sallim. Ba wata shekara da za ta zo face ta bayanta sai ta fi ta alkhairi. Shi yasa muka yi ta gaya wa masu zagin Muhammadu Buhari lokacin yana raye, muka ce za ku ce gara Buhari, za ku ce ga ita Allah ya kana faɗa za ce Allah ya kiyaye ka. Sai gashi ko sati ɗaya Tinubu bai ba sun ce gara Buhari. Kai, akwai wanda ya ce ma ku kirawo tsohon na a da shi a ɗan ja masa kunne ya ci gaba. Haka abin zai ta tafiya, in ji Ibnu Taimiyya, hatta nalqan nabiyya, har mu mutu a tashi alkiyama mu gamu da manzon Allah alal haudi, A gindin tafkinsa Allah ishayar da mu tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yi mana rahama. Allah ka rayar da mu muna masu yi maka da'a a bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sanya mu cikin waɗanda za su rayu a cikin aljannan ni'ima. Allah ka rayar da mu muna shiryayyu. Allah ka tarbiyantar da mu, ka tarbiyantar da ‘'ya'yayenmu. Allah ka ba mu kariya, ka kare addininka. Allah ka kare addininka daga maɓarnatan ciki da na waje. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nari wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.